Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an shawo kan sauran batutuwan da ke haifar da jinkiri wajen karkare amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Amurka ta kakaba wasu jerin takunkumai kan shugaban mulkin sojin Sudan mako ɗaya da ɗaukan makamancin matakin kan kwamandan dakarun RSF. A Najeriya, ƙungiyar gwamnonin ƙasar sun amince da sabuwar dokar nan ta haraji tare da fitar da sabon tsari na rabon harajin a ƙasar. Koya masana ke kallon matakin?
Idan iza mana cewa akwai mafi yawan mutanen da aka saka musu mara daga haraji, to wannan zai daɗa faɗaɗa harkar cinikayya da tattalin arziki. Washi wanda aka ɗabbaka shi zai iya taimakawa.
Har wa yau a Najeriya, kwatar tsaron ƙasar ta yi ƙarin haske kan babban ƙalubalen da take fuskanta a yaƙi da 'yan bindiga.
Ana samun ɓata gari cikin 'yan Najeriya da suke ko ɓoye su ko kuma suke ba su bayanan sirri na yadda soja yake gudanar da ainihin operation ɗin shi.
Za kuma mu je Kamaru don jin dalilin sake ɗage shari'ar da ake yi wa wasu jami'an gwamnatin ƙasar kan zargin kisan wani sanannen ɗan jarida. Amma sai mun soma da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
An shawo kan sauran batutuwan da ke haifar da jinkiri wajen karkare amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza a Isra'ila. Shugaban jam'iyyar Sha mai tsatsauran ra'ayi a gwamnatin Isra'ila ya faɗa majalisa cewa sun shawo kan sauran matsaloli da ke haifar da tarnaƙi. Wani jami'in Isra'ila ya ce a ranar Juma'a majalisa za ta yi zaman kaɗa ƙuri'a a kan yarjejeniyar.
I'm happy about it, that it's going to take place at last.
Wani ɗan Isra'ila kenan ke bayyana farin cikinsa da ci gaban da ake samu da fatan zaman lafiya mai ɗorewa. Har yanzu dai Isra'ila bata sassauta ba daga hare-haren da take kaiwa Gaza, inda Hamas ke cewa an kashe mutane akalla 80. Amurka ta kakaba wa shugaban sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan takunkumi saboda rawar da yake takawa a ƙazamin yaƙin basasar ƙasar. Ko a makon da ya gabata gwamnatin Amurka ta sanya irin wannan takunkumi kan kwamandan dakarun RSF Mohammed Hamdan Dagalo. Amurka ta zargi sojoji da ci gaba da amfani da makamai masu guba a yaƙin da suke yi. Tun a shekara ta 2023 ɓangarorin biyu ke yaƙi, yanayin da ya jefa kusan rabin al'ummar Sudan a cikin yunwa. An saki fitaccen mai fafutukar nan da kuma mai adawa da gwamnatin Cuba Jose Daniel Ferrer daga gidan yari. Sakin nasa ya biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin kwaminisanci ta Cuba da gwamnatin Biden mai ban kwana da mulki. Sama da fursunoni 550 za a saki a wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma bayan cire tsibirin daga jerin ƙasashen da ke taimakawa da ta'addanci. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mutumin da Donald Trump ya zaɓa a matsayin sakataren baitulmalin ƙasar na ta kare manufofin tattalin arzikin ubangidansa a zaman tantance shi a majalisar dattawa. Scott Bessent ya musanta batun da ake cewa ma'aikata da masu ƙananan sana'o'i ne za su kasance masu biyan kuɗaɗen haraji mai yawa kan kayayyakin da Trump zai tsawala shigar da su ƙasar. Sannan kuma ana ganin gazawa wajen tsawaita lokacin soma zabtar kuɗaɗen haraji a sabon tsarin da za a ƙirƙira zai kasance babban bala'i ga Amurkawa masu matsakaicin hali. Duk da dai Mr. Bessent ya nuna tsarin ba haka yake ba, akwai masu ganin masu arziki za a fifitawa.
And critically, we must ensure that the U.S. dollar
Ya ce ya zama dole na sake tabbatar da cewa zan da kuma fata na tabbatar da cewa na fito da tsare-tsaren da za su ci gaba da ƙarfafa dala a duniya. Shugaban Koriya ta Kudu da aka dakatar Yoon Suk Yeol ya ƙi yarda ya amsa tambayoyin da ake masa a rana ta biyu da kama shi kan binciken sanya dokar sojin da bata samu karɓuwa ba a ƙasar. A jiya Laraba aka kama shi inda yake fuskantar tuhuma kan karya dokokin mulki.
It's been a 24 hours of high drama.
Wakilar BBC ta ce an shafe sa'o'i 24 ana ta taɓarza a wannan ƙasa da ta tsinci kanta cikin wani yanayi na rikicin siyasa. Akwai kotu da kuma ke sauraron karar da lauyansa suka shigar na kalubalantar sammacin kama shi da suke cewa an saba ka'ida. Kotun mulkin ƙasa na ci gaba da zaman yanke hukunci kan tabbatar da soke shi daga mulki ko kuma akasin haka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin.
Yanzu kuma sai rahotanni. Bayanai na cewa an samu daidaito kan ragowar ɓangarorin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ake samun takaddama a kai. Shugaban jam'iyyar Shas a gwamnatin Isra'ila ya shaidawa 'yan majalisar ƙasar cewa an warware duk waɗansu ƙalubale da ke tarnaƙi ga amincewa da yarjejeniyar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Shugaban jam'iyyar Shas ta masu tsatsauran ra'ayi Shalom Cohen ya bayyana cewar masu shiga tsakani na shirya kalaman ƙarshe. 'Yan jaridar Isra'ila sun ce sun samu tabbaci daga jami'an Amurka ministoci za su ci gaba da tabbatar da yarjejeniyar. Muhimmin batu shine fursunoni Falasɗinawa da Isra'ila za ta saki a matsayin musayar mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Da farko an jinkirta ƙuri'ar da Majalisar Zartaswar Isra'ila za ta kaɗa akan yarjejeniyar tsagaita wutar, yayin da tawagar masu shiga tsakani a Qatar ke ci gaba da tattauna yadda za a kammala yarjejeniyar. A Isra'ila kuwa, ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi a gwamnatin haɗaka ya shaidawa BBC cewar zai ci gaba da zama a gwamnati idan Isra'ila ta tabbatar za ta iya ci gaba da yaƙi da zarar wa'adin farko na tsagaita wutar ya ƙare. Kakakin Hamas Bassem Na'im ya shaidawa BBC cewar ƙungiyar ba ta yi watsi da komai ba a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
We are fully committed to the deal, and by the way,
Mun himmatu sosai ga yarjejeniyar, kuma wannan ita ce yarjejeniyar watan Mayun shekara ta 2024 wadda muka yadda kuma muka amince da ita, kuma a lokacin Netanyahu da gwamnatinsa suka yi watsi da ita. Mun amince da yarjejeniyar, amma mun yadda da Netanyahu saboda ya kasa samar da matsaya a wannan yarjejeniya cikin gwamnatinsa.
He is trying to sabotage the
Yana ƙoƙari ya lalata kyakkyawan yanayin ta hanyar ƙirƙirar irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe.
Lugudan wutar Isra'ila a Gaza ya ci gaba da kashe akalla mutane 80. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta yi gargaɗin cewa hare-haren za su iya cutar da mutanen da za a saki ƙarƙashin yarjejeniyar.
A gaida Zulaiha Abubakar. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar gwamnonin ƙasar sun amince da sabuwar dokar haraji tare da fitar da sabon tsari na rabon haraji a ƙasar. Gwamnonin dai sun amince da dokar harajin ne bayan wata ganawa da suka yi yau Alhamis, inda suka kafa wani kwamitin da zai yi nazari kan kudirin sabuwar dokar harajin. Ga Khalifa Shehu Dokaji da karin bayani.
Gwamnonin Najeriya dai sun amince da dokar ne bayan an yi gyare-gyare ga kudirin harajin na shugaba Tinubu, musamman ma ɓangaren rabon cinikayya na VAT da ya fi janyo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasar. Haka kuma gwamnonin sun amince da ɓangaren majalisar ƙasar da su ci gaba da tattaunawa tare da muhawara kan sabon dokar harajin, sannan kuma su amince da ita bayan an yi gyare-gyaren da ake buƙata. Gwamnonin dai sun ce sabon tsarin rabon dokar harajin na VAT da suka nemi a yi gyara a kai dai shine a samar da kashi 50 cikin 100 za a raba su daidai tsakanin dukkanin jihohin ƙasar 36 da birnin tarayya Abuja. Haka kuma sun nemi a raba kashi 30 cikin 100 gwargwadon gudunmuwar da kowace jiha ta bayar, sai kuma kashi 20 cikin 100 da za a raba gwargwadon yawan al'ummar kowace jiha. Sannan sun buƙaci da a cire batun soke hukumar kula da manyan makarantu da jami'o'in ƙasar nan wato TETFund da kuma hukumar bunƙasa fasahar zamani ta Najeriya wato NITDA da ta bunƙasa ayyukan kimiyya da fasaha ta Najeriya wato NASENI a dokar. To koya masana tattalin arziki a Najeriya ke kallon wannan buƙatu da gwamnonin na Najeriya suka gabatar? Malam Lawan Habibu Yahaya masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a kwalejin fasaha da ke Kano, ya kuma yi ƙarin bayani.
Wannan suka fi yarda da shi, kuma wannan ne zai kawo daidaito a tsakaninsu. Saboda ka waɗannan abu gyare-gyare dama shi akan harkar harajin ai yana da buƙatar gyara na Najeriya. To amma a gyaran ne aka sassa waɗansu buƙatu da ya zamana cewa kamar akwai son rai ko kuma akwai wani ɓangare da aka fifita fiye da wani. To amma idan aka yi wannan gyare-gyaren da suka kawo da sauran gyare-gyaren da za a buƙata, wanda tunda an riga an zo saka ridin an buɗe a karatu na biyu, za a yi ƙoƙari a ga cewa an mutane sun dudduba irin waɗannan kusakuran sun kai kamar yadda gwamnonin suka yi. In aka yaka, to ai babu abin da ya fi dama irin a gyara harkar haraji a ƙasar nan.
To kuna ganin cewa akwai wani tagomashi da za a samu idan an aiwatar da gyaran da suka buƙata?
Rage haraji daga kan marasa ƙarfi wanda suke kira a turanci low income earners, wannan zai daɗa barin kuɗi a hannun talakawa, kasuwa za ta ci gaba da garawa, masu sana'antu za su ci gaba da sana'antawa, domin in suka sana'antar babu kuɗi a hannun mutane, to tattalin arzikin ƙasa dole zai daɗa sauka. Amma inda ɗan kuɗaɗe a hannun mutane, damar su ta siye da sayarwa, wanda shi kuma haraji yana rage wannan damar.
Idan iza mana cewa akwai mafi yawan mutanen da aka saka musu mara daga haraji, to wannan zai daɗa faɗaɗa harkar cinikayya da tattalin arziki. Wasu wanda aka ɗabbaka shi zai iya taimaka in aka ciccire waɗannan abubuwan, wato rigingimu da suke ciki na rabo.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya gabatar wa Majalisar Dokokin Tarayyar Ƙasar don yin gyaran fuska ga dokar harajin ƙasar, lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara da raba kawunan shugabanni a ƙasar, wanda batun har ya kai ga cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Majalisar Tarayyar Ƙasar jingine batun muhawara da amincewa da dokar har sai bayan an sake yin nazari a kanta. Haka kuma an je wasu daga cikin gwamnonin ƙasar tun gabanin a kai ga gabatar da dokar ma a gaban majalisa suna nuna rashin amincewarsu gare ta.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sake bayar da kwangilar gyaran babban titin Abuja zuwa Kaduna ga wasu kamfanoni uku bayan karɓi aikin daga kamfanin Julius Berger. Ministan ayyuka da watsa labarai na ƙasar ne suka sanar da hakan yayin ƙaddamar da sake aikin gyaran hanyar a ɗazu a garin Tafa. Yanzu dai an ɗeba wa kamfanonin watanni 14 su kammala aikin. Ga ƙarin bayanin da ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
To, kun sani cewa wannan hanya dai da ake wato ginawa daga Kano zuwa Abuja wani abu ne da ya damu mutane kware-kware da gaske, musamman mutanen arewacin Najeriya waɗanda suke bin hanyar nan kulle yaumi. A ce ga hanya an fara ta amma an kasa gama ta, menene ke ciki? Har wasu suna ikirarin a ƙila siyasa ce ake yi, an ƙi bari a gama wannan hanya. To, mun ji daga bakin shi mai girma minista ya yi bayani, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle ko menene zai faru idan Allah ya yarda a tabbatar da an gama wannan hanya. Wato kamfanin Julius Berger su suka ta kawo wannan ɓata lokaci. An yi zama da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kuna jin shi mai girma minista ya bayani. A zauna a ba da bayani su yadda, daga baya su canza, a sake zama su sake canzawa, har ya kai aka kai abin da ba a san a yi, a soke kwangilar wannan hanya. Ba an ce Julius Berger an soke wancan shiri da kuka yi zuwa maganar Kaduna zuwa Kano, in kun lura ai an kusa gama shi. Inda ke da babban matsala shi daga Abuja har zuwa Kaduna ko ya wuce je Zaria. Abin da ya sa aka yi haka, Julius Berger da aka tambaye suka ce daga yanzu ma ko da an ba su kuɗin da suke buƙata, sai hanyar nan ta sake ɗaukar shekara 3 ana yin ta. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yarda da wannan shiri ba. Duk abin da za a yi, a yi wannan hanya da sauri, mutanenmu da suke bin hanyar nan su ci more wannan hanya. Shi yasa aka ce to yanzu an ba su wata 14, duk wanda zai shiga ya zo ya shiga, kuma kuɗi ba zai zama matsala ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a ƙara masu duk abin da suke so a tabbatar da an yi wannan hanya.
Wani kamfani aka ba wannan kwangila?
Eh, gashi na a rubuce, duk za a baku kamfanin da za ku gani a cikin a rubuce, ba da su riƙe da kaya yanzu za a baku ga takardar nan gurin za a baku.
Kamfanoni da yawa kenan.
Eh, kamfani ai an raba, na ce maka an raba hanya kashi uku. To kowane kashi ɗaya an ba wani kamfani, kuma wa'annan kamfanuka da aka ba ƙwararrun kamfanuka ne. Ni ba ma ruwana da sunan su, abinda nake so a tabbatar da an yi aikin nan. Duk wannan faci-faci da ake yi wani abu ne kawai na wucin gadi. Yanzu dole a sake sabon shimfiɗa hanya, wani ɓangare a yi shi da kankare wanda kamar wanda ake a Lagos Calabar Axis, ko kuma a yi shi kamar ɓangaren Kano da aka riga aka yi shi da kwalta, inda ya rage kaɗan ne kawai sai a ida shi da kwalta. Amma hanya ce da za a yi mai inganci wanda da ni da kai in Allah yarda za mu tafi mu bar wannan hanya.
Minista, kamar hanyar nan daga farkonta wato cikin jihar Kogi akwai inda kuma za ta haɗu da hanya wadda watakila ba ta da kyau, haka ma daga can ƙarshen ta. Ya za a yi kuma ga sabuwar hanya kuma ga kuma wani ɓangare ba kyau?
Abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce da ya ji shawaran su mutanen, wato ministan ayyuka, idan ka lura idan inda hanya za ta ƙare za ta shiga kamar cikin kogi, daga inda aka ba da kwangila ta ainihi hanyar ta lalace zuwa gaba, bai kamata a haka ba, aka ce a ƙara kilo 10 ya tafi can gaba. Idan ka koma daga nan ɓangaren ka tafi Kano, daga inda hanyar ta tsaya akwai buƙatar kuma a yi gyara har ya je Aminu Kano International Airport. Misali in ma zuwa kai ka sauka a kamfani abin da tashin jirgin Aminu Kano Airport, kana bisa wannan sabuwar hanya na Dunlop ne har sai ka shigo garin Abuja idan Allah yarda. Kuma da baya cikin wannan tsari, amma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya amince da wannan shawara da ma'aikatan ayyuka suka kawo, suka ce lalle a ƙara wannan hanyuka kilomita 10 da wannan ɓangare, kilomita 10 da wancan ɓangare, domin a samu hanya ingantacce.
Ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris kenan. To yanzu a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Muna tafi da labarin wasanni gaba kaɗan cikin shirin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi zargin cewa ƙungiyoyin 'yan bindiga da kuma dakarun gwamnatoci a yammacin Afirka sun tafka ta'asa ba tare da ɗaukar wani mataki ba a shekara ta 2024. A rahoton da ta fitar na sabuwar shekara, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce dubban mutane sun rasu, waɗansu kuma an ji musu raunuka, amma kuma ba a ɗauki hukunci ba. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce a shekarar da ta wuce ta yi nazari kan cin zarafin bil'adama a ƙasashe fiye da 100 na duniya, abin da ya ba ta damar fitar da wannan rahoto nata. Rahoton nata mai shafi 546 ya nuna cewa ƙasashe da dama gwamnatoci sun murƙushe masu zanga-zanga da ƙarfi da yaji, an kuma kama mutane ba tare da sun aikata laifi ba, sannan kuma an garkama abokan hamayya na siyasa a kurkuku, tare da cin zarafin 'yan jarida da kuma masu rajin kare haƙƙin bil'adama. Ƙungiyar ta ce 'yan bindiga da sojojin gwamnati sun kashe fararen hula babu gaira babu dalili, waɗansu mutanen an raba su da mahallansu. A cewarta, a ƙasashe fiye da 70 a bara da aka gudanar da zaɓe, shugabanni masu kama karya sun ƙara ƙarfi tare da kafa dokoki na zalunci. Daraktan Human Rights Watch a Africa, Moses Samuel, ya ce akwai buƙatar ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta gudanar da bincike kan irin munanan cin zarafin bil'adama da ake yi a nahiyar. A kan Najeriya kuwa, rahoton ya ce akwai rauni game da irin matakan da gwamnati ke ɗauka wajen hukunci ga 'yan bindiga saboda yadda suka raba miliyoyin mutane da muhallansu tare da kashe ɗaruruwan mutane. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce sauye-sauyen tattalin arziki a Najeriya sun janyo mummunan talauci da ba taɓa gani ba a cikin shekaru 30, kuma babu wani tsari na haƙiƙa da gwamnati ta ɗauka domin magance matsalar, sai ma ta yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen hana zanga-zangar tsadar rayuwa. Rahoton ƙungiyar ya kuma taɓo irin ta'asar da aka tafka na cin zarafin bil'adama a ƙasashen Gini da Mali da Nijar da Burkina Faso, waɗanda sun ƙara nuna irin gwamnatocin da ke shugabanci a yankunan. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ɗora alhakin garuwar matsalar tsaro ga wasu mutane a ƙasar da ke haɗa kai da mayaka don yi wa ayyukan sojojin ƙasar makarkashiya. Daraktan harkokin yaɗa labarai na shalkwatar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana haka, inda ya ce makarkashiyar ba za ta sagar musu da gwiwar ci gaba da yakar mayaƙan ba. Kan haka ne na tuntuɓi Group Captain Ibrahim Albukar, mataimakin darakta kan harkokin watsa labarai a shalkwatar tsaron ta Najeriya, don jin ƙarin bayani, sai dai ya soma ne da irin nasarorin da suka samu a baya-bayan nan.
Briefing ne da aka saba yi kowane mako a gaya ma 'yan jaridu nasarori da aka samu sansani da sojojinmu suke yaki da 'yan ta'adda a ƙasar nan. An samu dai an hallaka kusan Boko Haram da duk 'yan ta'adda dai kusan 156. An kama kuma 'yan ɓata gari da su Boko Haram da sauransu, duk in kai a jimlance an samu an kama 464 da ransu. An kwato wato bindigogi kusan 219 hannun wayannan 'yan ta'addan, kuma wato arshashe da ake sarrafa wannan bindigogin an samu kusan 2,871.
To kamar waɗannan alƙaluma ɗin daga tsokin yaushe ne aka samu waɗannan nasarori?
Eh, wannan wato report ne na kaman wannan mako.
To kamar ya za ka bayyana yanayin matsalar tsaro yanzu haka a Najeriya?
Eh, to alal hakika akwai matsalar tsaro ba ma Najeriya kaɗai ba. In kika lura za a ga cewa wato kusan ƙasashe da dama suna fama da wannan matsalolin, ba na Najeriya kaɗai ba, wanda ma za a iya ce dan samun wannan matsaloli na makwabtanmu ne da sauransu 'yan wayansu ƙasashen Afirka shine ya jawo namu.
Kamar wani ƙarin bayani za ka yi mana game da ita wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa?
Eh, kamar wannan matsalan Lakurawa ɗin nan, inda ke manta ba za a ga kwana-kwanan nan ma aka an samu dai an Canja dabarun yaki da aka samu har aka canja, wato kaman an maida kaman an samu tiyata a wannan Sokoto wanda ainihin 'yan Lakurawan sun fi wato yawa da sauransu. Alal hakika an samu an hallaka su da dama.
To baka ganin kamar samun irin waɗannan sabbin ƙungiyoyi da suke kawo cikas ga matsalar tsaro suna ƙara haifar da ƙaruwar hare-hare a Najeriya?
Mu dai kowane me yake da suna ɗan ta'adda da zai ɗauki bindiga, mu muna kallon shi ne akan cewa ɗan ta'adda ne.
Wani zai ce samun ƙaruwar hare-hare, musamman kwararar su wasu mayaka da ka bayyana kamar Lakurawa ɗin da suke shigowa Najeriya, wani zai ce kamar matakan da kuke ɗauka a kansu ba sa wani tasiri. Me za ka ce?
Duk wanda zai ce haka to bai ma sojan Najeriya adalci ba. Idan dambu ya yawa ba ta jin mai.
Akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta wurin yakar irin waɗannan ƙungiyoyi?
Eh, a yanzu dai kawai da yake kin san wa'yansu ana samun ɓata gari cikin wato 'yan Najeriya da suke ko ɓoye su ko kuma suke samu suke ba su bayanan sirri na yadda soja yake gudanar da ainihin operation ɗin shi. To kaga wayannan ƙalubale ne kuma, amma wannan ƙalubale ne wanda in aka samu dai ana wayar da kan 'yan Najeriya, ina ji za a shawo kan wannan abu nan ba da jimawa.
Group Captain Ibrahim Albukar, mataimakin darakta kan harkokin watsa labarai a shalkwatar tsaron Najeriya. To da yake mun taɓa batun sojoji a Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne Najeriya ta yi bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya ta wannan shekara. Biki ne dai da ake yi domin tunawa da irin sadaukarwar da tsoffin sojojin ƙasar da suka kwanta dama ko kuma suka yi ritaya suka yi wajen kare ƙasar da ma wasu ƙasashen. Sai dai bikin na bana ya zo ne mako guda bayan da wasu tsoffin sojojin ƙasar suka yi zanga-zanga a Abuja kan rashin biyan su haƙoƙinsu.
To, yanayin ne ba a ce komai, gwamnati ta kamata ta ƙara ƙoƙari. Kagan wanda ya shiga soja tun yana ɗan shekara 18, shekara 20, bai san wani aiki duk duniya ba sai dai aikin soja kawai. Yanzu kuma ya zo ya ritaya ya koma gida, har zanga-zanga da tsofi sojoji suka yi har yau ba a biya su wannan kuɗin ba.
Menene muhimmancin bikin wannan ranar? Cikin wani hali bikin na bana ya samu tsoffin sojojin ƙasar? Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin tsamo sojojin ƙasar daga cikin halin tagayyara da wasunsu kan shiga bayan sun bar aiki? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Da maraicen gobe Juma'a ne za a gabatar da shirin na Ra'ayi Riga. Ga masu son shiga sai ku aiko da ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta. To a karo na 15 kenan da kotun soji ta sake ɗage shari'ar da take yi wa wasu jami'an gwamnati da wasu masu wadata kan zargin kisan Martinez Zogo, wani sanannen ɗan jarida mai aiki da gidan rediyon Amplitude FM mai zaman kansa a birnin Yawunde. Shekara 2 kenan da aka tsinci gawar Martinez Zogo kwanaki 5 bayan an sace shi sakamakon bankaɗo wasu bayanan sirri na jami'an gwamnati da yake yi a ranakun mako a cikin shirin da yake gabatarwa kusan kowa yake sauraro. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Shari'ar da aka fara a kan kisar da aka yi wa Arsène Salomon Bani Zogo, wanda aka fi sani da suna Martinez Zogo, na ta mai da tako inda take ɗagawa. Charles Tchoungang shine lauyan Amougou Belinga, wani attajiri. Ya ce farko kenan da yake gani a cikin shari'a irin wannan, ɓangaren da ya shigar da ƙara ya kuma sa jinkiri wurin gudanawar shari'a. Ta nasu ɓangaren, suna shaida wa 'yan nesa masu matsin lamba domin mutanensu su ci gaba da zama a gidan yari, cewa su sani dai ba za su gajiya da jiran hukunci ya faɗo ba. Shi kuma ɓangaren waɗanda suke nema a ƙwato musu haƙƙinsu cewa ya yi, komai na gudana bisa ga yadda kotu take tafiyar da sha'aninta ne. Lauya Manyim Jean Pierre ya ƙara da cewa.
La justice a son rythme. Moi qui vous parle, j'ai mon rythme. Donc il n'est pas question de
Ya ce kotu tana da salonta, hakan nan shi ma lauya yana da nashi salon, saboda haka bai kamata a ce dole a yi sauri ko kuma a yi nawa ba. A yanzu dai mutane 16 ne cikin 17 da aka tsare da farko suke hannun hukuma suna jira a yi musu shari'a. Lauya Jacques Mbuni Mai kare Kanal Justin Danwe na cewa,
Aujourd'hui, nous ne sommes pas jugés. Nous allons de renvoi en renvoi. Nous allons déjà la deuxième année.
Ya ce har yau ba a yi musu shari'a ba, sai dai ɗagawa ake ta yi ko da yaushe. Yanzu haka suna dosan kusan shekara 2 a tsare. Akwai alamar cewa wasu mutane na ƙaunar ganin waɗanda suke karewa su ci gaba da zama a tsare. Shekara 2 kenan da aka sace ɗan jaridar gidan rediyon Amplitude FM a birnin Yawunde. Sai bayan kwanaki 5 ne aka tsinci gawar shi, a yare kuma a tuɓe, halittar wasu gaban jikin shi ta sauya. Bayan binciken masabbabin abin da ya janyo mishi wannan wulakancin da aka yi, sakamakon haka ya kai ga tsare wasu manyan jami'an hafsoshin soji da na 'yan sanda, ga kuma wasu masu hannu da shuni. An cafke ɗaukacin waɗannan mutane ne bisa ga tuhume-tuhume daban-daban waɗanda suka haɗa da azabtarwa, kisa, haɗi da keta umarni da sauran wasu laifuffukan. Gawar wannan ɗan jarida kuma ta zama gawar sababi, ganin cewa har yanzu bayan shekaru 2 tana ajiye a cikin ƙanƙara tana jiran yadda za ta kaya. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Manchester City na son ɗaukar ɗan ƙwallon Juventus Andrea Cambiaso. Pep Guardiola na fatan ɗaukar mai tsaron baya daga gefen hagu shahararre a gurbin tun bayan Benjamin Mendy. Cambiaso mai shekara 24 ya koma taka leda a Juventus daga Genoa 2022, wadda ya fara yi wa wasa tun daga makarantar matasan ƙungiyar. City na ta ƙoƙarin yin cefane a cikin Janairun nan bayan da tuna ke auna ƙoshin lafiyar matashin Brazil Victor Reis daga Palmeiras. Kocin Fulham Marco Silva ya faɗa da babban murya cewar ba zai sayar da Rodrigo Muniz ba domin yana da amfani a ƙungiyar a wasannin da take bugawa a bana. Ɗan ƙasar Brazil shine na biyu a yawancin ƙwallo a ƙungiyar mai takwas a raga bayan Raul Jimenez. Wasu rahotanni na cewar ƙungiyoyi da dama na son yin zawarcin ɗan ƙwallon a Janairun na har da West Ham United. Silva ya ce duk wanda ke son zawarcin ɗan wasan sai dai ta haƙura domin ba zai bar Craven Cottage ba a watan nan. Mai horar da Leicester City Ruben Nistelrooy ya ce yana fatan sabon ɗan wasan da suka ɗauka Woyo Koulibaly zai buga musu wasan Premier League da Fulham a ƙarshen mako. Ta ɗauki ɗan wasan kan yarjejeniyar kaka huɗu daga Fama a jiya Laraba, wanda ke jirin takardun izinin buga ta mola a Birtaniya. Nistelrooy ya kasa cin wasa shida a jera kan yasa Leicester City ta yi kasan teburi ta koma ta 19 bayan karawa 21 babbar gasar ta mola ta Ingila. Wadda take ta ɗaya ƙwallon tennis a duniya Katie Boulter ta yi bankwana da gasar Australian Open sakamakon rashin nasara hannun Veronika Kudermetova. To sai dai Emma Raducanu ta kai zagaye na uku bayan doki Amanda Anisimova. Bayan wasan Raducanu ta nemi afuwa wajen Andy Murray sakamakon kin yin karawar 'yan biyu da shi a Wimbledon. Raducanu za ta fuskanci Iga Swiatek a zagayen gaba. Shi kuwa Taylor Fritz ya ce zai bayar da ladan wasan zagayen farko na Australian Open ga waɗanda gobarar birnin Los Angeles ta tagayyara. Daga ƙarshe hukumar ƙwallon NBA ta yi sauye-sauye a wasa tara. An ɗage karawa biyu a makon jiya sakamakon gobarar birnin Los Angeles.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasannin.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labarinmu a shafin intanet bbchausa.com na cewa gwamnonin Najeriya sun amince da sabuwar dokar haraji tare da yin sauye-sauye. Akwai kuma labarin Isra'ila ta kashe mutum 73 a Gaza bayan amincewa da tsagaita wuta. Abin da ya sa aka samu karuwar hare-hare a Najeriya, in ji shalkwatar tsaro. Za ku iya zuwa ku samu karin bayani kan wannan labarin. Akwai kuma gwamnatin Tinubu Ta yi wa Sarki Sanusi raddi kan manufofinta. Akwai jarumin Bollywood Saif Ali Khan ya tsallake rijiya da baya bayan daɓa masa wuƙa. Shin da gaske ne Boko Haram na amfani da jirgi maras matuki wajen kai hare-hare? Amsar wannan tambaya na cikin wannan makala, za ku iya zuwa domin ku karanta. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Raliya Zubairu da ta tsara shi, sai Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.